Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, kafin na fara karantowa dai, zan sake yin tuni akan katin zaɓe da ya kamata 'yan uwa mata da 'ya'yanku da mazaje gaba ɗaya a yi ƙoƙari a je a gyara, ko kuma masu yin sabo su yi ƙoƙari, kada a damu da wannan layin da za a ji. Da ka je ka bi layin da za ka yi zaɓe ba a dace ba, gara ka je ka bi wannan layin, ka je ka jefa wa wanda kake so, kuma Allah ya taimake ka, Allah ya baka sa'a ka sami yadda kake so. Sai mu yi ta haɗawa tare da addu'a. To, yau tambayar da za mu fara, bari in fara da nan. Mijina ya daina kula ni tunda muka samu saɓani, yau kimanin watanni 6 kenan. Na rasa wanda zan faɗawa a gidanmu saboda ina jin kunya. To fa ga wata tambayar nan.
Ai shi ne. To daga ciki kai jama'a. Kai jama'a. To kafin mu yi tambayar wannan magana da kika ɗauko dai ta katin zaɓe. Wato akwai wani muhimmin abu a cikin addininmu na Musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ba kwa mamakin al'amarin mumini ne? Ya ce komai fa shi alheri ne. Idan alheri ya same shi sai ya gode wa Allah, sai Allah ya ƙara mai zama alheri. Idan kishiyar alheri ya same shi sai sabara, sai ya haƙuri, sai Allah ya kuma ya canja mashi da mafi alheri. Wato ita wannan katin zaɓe da ake faɗa, Anty Lami, mutane ba su gano tukunna amfaninsa ba. Da yawa suna cewa ba za mu ba, in ma ka zaɓa wa zai yi, wanda ya ci ba baka za a yi. Babu ruwanka da a bashi. Ka je ka zaɓa tsakani da Allah. Wallahi Anty Lami, yadda na kan faɗa, in ka zaɓi mutumin kirki kuma tsakaninka da Allah, ba don ka ci wani abu ko don kana kusanci ba, duk wahalar da mutumin banzan da aka ɗora a kanku zai kawo, to wallahi ba za ta shafe ka ba. In ka ga ta shafe ka kuma, wani jarabawa ne na Allah. Amma za ka zama dutsen da ke ruwa, baka san ana rana ba. Wallahi za su yi sai dai ka ji ana kukan babu babu. Amma kai da taimakon Allah za ka ga abin dai da za ka ci abinci ba zai gagare ka ba da rufin asirinka. To da haka lallai mu yi rijista tsakaninmu da Allah, mu fito mu kaɗa ƙuri'a kuma ga wanda zuciyarmu ta kwanta, shi ma tsakaninmu da Allah muka san ya cancanta. Amma in muka yi domin sanayya, to shi ne da yawa wasu mun ga tajriba yau da gobe, wanda suka zaɓi gwamnati ko suka kawo ta, sai kiga da su ake fara ɓatawa. To Allah ya datar da mu. Lallai muna kira da aje a yi wannan
kati ba.
Kati. To sai dangane da kuma tambayar mu da aka karanta cewar mijinta ya daina kula ta dan sun samu saɓani. To Anty Lami, mun fara wata magana tun ran nan. Iyaye da yawa ba su yarda cewar 'yarsu 'yarsu ba ce in ta yi aure. Ba za su yi na da a haka suke, kada mu condemning na da ba sa damuwa da 'yarsu, suna kai ta amana ne gidan surukansu. To amma yanzu iyayen yanzu ba su ɗauke ta a 'ya ba, kuma ba su ba uban kowa amanarta ba. Tana nan tana wa tangariri a duniya. Saboda haka wajibi ne na iyaye su gane cewa uba ko uwa ta gari ba ta buƙatar 'yarsu ta kawo musu ƙorafi na auratayya. Da ƙwaƙwalwarsu, Anty Lami, da gogewarsu za su kalli yaro sai su ce yana da matsala. Ba ke kika taɓa ban labari ba, akwai uwar da in ta kalli yaron za ta ce me ya faru ne? Wataran cikin hikima a sa mar abinci kuma ya ci. Kin ga mai yiwuwa da yunwa ba ta bar shi da komai ba. To da akwai majnunan mata da za su dinga kwarara namiji wuta da wallahi sai maƙiyinsa ya tausaya masa. Haka nan maza, akwai majanunan da za su dinga azabtar da mace da za ta gwammace ya laita ni mitu qabla haza, ina ma na mutu kafin yanzu, kamar yadda muka faɗa a shirinmu na jiya. Wata ta zo tana tambaye ku, wannan shine auren da kuke ta ziga ni ban yi aure ba? To gashi na yi, gashi na yi kuma ya zama mun fitina da damuwa da nadama. To irin waɗannan ɗaya ne daga cikin 10 wacce ta samu damar turowa gidan rediyo. Amma da yawa da muke zargin 'ya'yanmu na gidan aure, Anty Lami, sun fi amincewa matansu, wallahi sai su zo da abu ya tafi ma ba a gan shi ba, da an gama yana gumma. Duka abin da yake sabbabawa iyaye ne suka tsame hannunsu daga hanyar harkar auratayya.
Sun fi amincewa da ƙawayensu da ƙawarta take shawara. Ƙawar ce take iya baje kunne, Anty Lami, ta saurari abin saurara ta fahimta. Amma yanzu iyaye nawa ne za a je a kai, Anty Lami, abin kawai da za su ce miki, ki haƙuri, gidan kowa da matsala.
To matsalar iri ɗaya ce?
Allah ya miki albarka.
Yadda za a magance ta iri ɗaya ne?
Allah ya miki albarka. Kuma likita sai ka je ka gaya masa ciwo, sai ya ce ka tafi gida, ai kowa ma yana yi.
To, eh, sai ya ce kowa irinsa yake yi, ko ya rubuta ma irin maganin.
Ai to ko outbreak aka samu na cututtukan zamani, wallahi za ga akwai inda suke kama, akwai kuma inda gwamnati take ƙoƙarin shawo kan matsalar. Saboda haka iyaye mu gane, kada mu yadda 'yanmu ta cika ƙorafi, ta cika kawo ƙara. Mu yadda tunda ta cika ƙorafi, in ka daina sauraron ƙorafi zai sa mai ƙorafi ya daina ƙorafi. In ka ci ka ƙi toshe ƙofar sauraron abu, za ka bari wanda ya yo abun nan ya ƙi gaya wani.
Ina.
To a irin nan ne sai an zo can ƙasa, sai an zo sannan kuma sai a gano matsalolin da za a zo a dafe kai. Don dai
Shi ne kuma ko kuma a je a gaya wa wanda ba shi ya dace a gaya wa ba.
shi ma ya yi hukuncin da ba shi ya dace ba.
Shi yauwa ba ya dace ba.
To saboda haka wannan duk wannan shataletalen da muke wannan na wacce take cewa miji ya daina kula ta tsawon watanni.
Mm.
Anty Lami, shari'ar mu ta musulunci tana da tsawon lokacin da miji zai iya ƙaurace wa matarsa. Saboda akwai implication, yanzu mun shiga wani irin yanayi da muka ba shaiɗan ajiyar zuciyarmu. Anty Lami, kin san majority namiji in ya ga ya ƙaurace wa matarsa aka kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai bata zo ta yi sulhu da shi ba, shaiɗan zai fara sa masa alamar tambaya, ba yo ba tana aiki ba.
Mm.
Allah ya san me take in ta fita. Yo ba tana ce maka ta tafi gidansu ba a weekend, Allah ya san me take in ta fita. Saboda mai yiwuwa wani namijin ya san ɗabi'ar matarsa. Ya san ɗabi'ar matarsa kafin su samu matsala gurin mu'amala auratayya. Sai ya zo ya ƙaurace mata kuma sai ya ga ta yi sati 2 bata kula shi ba. Ta shiga sabgarta. Ai ya san da ƙyar in za ta iya jurewa. Shi yasa ya ɗauki wannan. Shi yasa nakan gaya mata kada namiji ya ɗauki hukunci ku underrating, ku raina hukuncin. Ya hana ki kuɗin cefane kawai ya je ya dawo kuma ya tarar an yi hadda kaza ma fin wanda yake bayarwa. Ya hana ki ₦300 kuɗin cefane, in kina so ki yi amfani da 300. To haka ma a mu'amala aure. Dole ne duk wanda ya ƙaurace miki a matsayinki na matar aure na tsawon lokacin nan, ki fara tunanin me zaki. Dole ne magabata a fishin ki nemo magabaci ko mace ko namiji wacce za ta iya baki shawara daidai tambayoyin da za ta yi miki. Amma Allah idan ba haka ba shaiɗan zai je ya raya masa ai kawai yanzu kin samu wani gurin ne ke ma kina biyan buƙatar ki. Shi yasa kika manta da shi.
Amma wata 6?
Wallahi wata 6 a ce ba a ɗau komai ba, mu dinga tausaya ƴaƴanmu, mu dinga tausayawa matanmu mana, haba ƴan maza.
Haba.
Shari'a musulunci fa ta ce a ƙaurace, ba ta ce wai a ƙaurace don a azabtar ba, don a gyara ne fa. Ta gyara a zo a tafi tare. Kuskure ne ba ƙarami ba ƙwarai kuwa. Allah ya datar da mu.
Amin. Wannan ce, "Assalam malam, muna soyayya da saurayina sai ya dinga yi min maganar kwanciyar aure. Shin aure na zai yi kuma zan iya ba shi amsa?"
Eh, ai in dai da gaske inda kika ɓata abin da kika ce soyayya. Da ma kin ɗan yi kara kin ce muna tare da wani ya zo neman aure na, amma idan soyayya zaki, ai wannan hirar kwanciyar auren da yake miki ita ce hirar soyayya.
Sosai ita ce kawai.
Ai kawai ita sai ku ɗora, sai ku je kawai kahuri ya tadda kahuri, me za ku yi? Ai kawai ku je yaƙin ruwa ya tadda sakaina. Amma idan magana aure ce a gurin ku, shi zai fara tuntuɓa ki, zai ga iyayenki. In kuma bai tuntuɓe ki ba, dan kada ki ce zai ga iyayenki ya gudu, ki gaya babban wanku kuna zance, in ya zo ya tsaya su gaisa ya mata tambayoyi. Daga ina kake, me sana'arka, zuwa yaushe kake tunanin yin aure, ki ga gobe zai dawo.
To.
Da ƙyar in zai dawo ya ji tambayoyi daga bakin namiji wanda ba zai iya tsara shi yadda ya tsara ki ba. Wani ya je ya tsara yarinya ya gama tsara ta, Anty Lami, kuma yana cewa shi ba zai aure ba sai jami'a, sakandare fa yake.
Oh, ka ji 'yan sakandaren nan ko da gigi.
To, to, saboda haka ki saka ɗan uwanki a ciki ko ki saka mahaifinki ko ki saka wani cikin dabara. Kada ma ki bari ki ce wai ai in ya gudu sai ya ƙi dawowa, in bai dawo ba wallahi ba mijinki ba ne.
A'a, shi ne matar mutum kabarinsa ko sun manta ne Bahaushe ai ya iya magana.
Wallahi. Wallahi matan mutum kabarinsa. Amma ai wani ya ce wato an iya kamance da aka ce mace kabari. Ya ce saboda a kabari ne mutum zai taɓa ya ji.
Ga macizai ga kunamai. Ya ce bambancin mace kawai da kabari, shi kabari komai ka gani kai ka kai.
Shi ƙwarai kuwa.
Saboda haka lallai ki saka iyayenki a ciki, amma in kin yarda soyayya ce waccan hirar da ya kawo miki ita zai ta binki da ita har lokacin da za ku je ku yi kuma a aikace. Allah ya kiyaye.
Amin. Salam malam, ina muku fatan alkhairi. Shawara nake nema akan irin mu'amalar da zan yi wa mijina da yake da mata a wani garin. Mijina ne ya rasu na aure shi. Ina da yara manya da ƙanana. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Iya mu'amalar da za ki masa manya-manya guda biyu ce. Na ɗaya, kada ki buɗe ƙofar da zai fara zargin ki. Ba ke ba, duk wacce take da miji da ba sa gida ɗaya tare, ki iya ƙoƙari kar ki bari shaiɗan ya buɗe masa ƙofar da zai fara zargin ki. In aiki kike, ki dinga aiki da taka tsantsan. In sana'a kike, ki sana'a ta inda kowane hoto in ya je gurinsa, kowace magana in ta kai gurinsa, za a ga kina nuna kina da aure ne. Amma hira ki dinga ɓoɓɓoye shi kina nuna ko bai da aure kuma wane ne, wannan daban. Ki riƙe amanarsa ta aure tukuna, shine abu guda ɗaya. Sannan na biyu, yadda za ki mu'amalance shi, kada ki yadda ki menene ake cewa competition. Kada ki yadda ki gasa ko gogayya da matansa na gaskiya.
Gasa.
Matansa na gida na ainihi nake so in ce, ke ma matarsa ce ta gaskiya. Ki sani cewar ke yanzu a gurinsa kamar ma'aikaci ne, ya aiki ya gama a bashi contract. Saboda haka ke ƴar contract ce. Ɗan abin da kika samu kar ki haɗa kanki da permanent and pensionable wayanda suke ma'aikatan dindindin. Ki duk abin da kika ɗan rora a gunsa kin samu kuma kin tsira da mutunci. Yanzu ba wasu 'yan tasha da suke zuwa su kula ki su ce suna son ki. Balantana wani da kin haife shi ko kin haifi babarsa ma ya wanko hula shi ma ya zo saboda ya ga ya gan ki a haka, ya zo shi ma ya ce ya zo yana son ki. Wancan mijin duk ya kore miki su. Yanzu kin zama mai mutunci a idon jama'a, mai mutunci a gurin Allah. Amma kada ki competing da main family ɗinsa. Idan kika yi competing da main family ɗinsa za a samu matsaloli. Main family ɗinsa za ki iya ganin suna iya wulaƙanta shi Anty Lami, amma a banza, saboda suna da wani jahi da kuma wani abu da suke masa na daɗi da ba zai sa su yanke musu igiyar aure ba. Misali, wannan yana zaune ita shekara 20, 'ya'yanta sun girma kuma 'ya'yan nan su suke taimaka masa a kaza ko su suke taya shi kaza ko su suke ɗebe masa kewa. Ke kuma kin zo babu ɗa ba ɗan jika a tsakaninku ko kuma wani ɗan ɗa ne guda ɗaya. Ki ce wai sai kin zama wai cikakken matar gida kamar yadda waccan take. A'a, ki raban masa rayuwarsa tasa ce. Sai mana adalci sai ya rasa, ki bar shi kawai. Ki mai da hankali a kan rayuwarki, ki taƙaita burirrika. Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ki nuna 'ya'yanki kuma su girmama shi. Ki nuna 'ya'yanki su girmama shi. Anty Lami, idan 'ya'yan mata basa, kin san in mun bi ta ɓarawo mun bi ta mai sawu a shirinmu da muke cewa na jiya ba a riƙe marayu na ran Talata da ake cewa ba a riƙe marayu ba a waye ne. Akwai fa wanda in ka zo ka auri uwar wallahi su ci ma mutunci.
Ƙwarai, ba na taɓa gaya maka ba wani da ya auri, ba a nan garin yake ba ma, ya auri uwarsu ya sai mata gida da ita da 'ya'yanta suka zauna, shi yake biya musu kuɗin makaranta, amma in dai zai shigo gida ya ce salamu alaikum ba mai ansa masa.
Kai ka rufe ido ka aura da tarin 'ya'yan. A 'ya'yan.
A 'ya'yan ya kai kuka ya kai kuka, wai sai dai kawai ta bashi haƙuri, to kai haƙuri ya za a yi, ai sha'anin yara ne, ni ma haka suke min, ko din da can ɗin ma haka suke. Ya ce to ba zai iya ba.
Sai sauwaƙe mata shi kenan.
Eh, sai sawwaƙe musu. Yace ni fa na sai musu gida, na sa su suke zaune a cikin gidan da ita da 'ya'yanta saboda dai in rufa musu asiri, idan ni ma na zo gida shi kenan. Amma yaran nan ko kallo na ma ban isa su yi ba, balle su gaishe ni.
To wallahi akwai shigenta da wani abokin aikin ya gani ya ce wai sai su kulle masa ƙofa. Ko ya wuce isha mijin matar fa wallahi su kulle ƙofa, kuma abin haushin har da matan aure za su baro gidan auren su su zo don me babarsu za ta yi aure gidanta ne.
Kai, gidanta ne ko? Yawwa, to maza masu cewa mai gida kuke so, kun ji dai irin abin da yake faru.
Nakan gaya musu duk mai son mai gida ka shirya wulaƙanci. Ka karya abin da Allah ya faɗa ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu.
Sosai kuwa, wallahi sosai kuwa.
Wannan ciyarwar da ɗaukar ɗawainiya yana ɗaya daga abin da yake ba namiji daraja. To ka watsar, kai kana nan wai kullum a nemo ma mace mai gidan kanta. Allah ya sawwaƙe sakarai kawai.
Amin. Salam Anti Lami da Malam, muna karuwa da wannan shiri, Allah ya sa a mizani, amin.
Au, to don Allah a faɗa min lokaci da ranar da ake shirin Ilimi Tushen Rayuwa. Na gode mai sauraron ku. To malam, sai ka faɗa musu.
Ilimi Tushen Rayuwa ana yin sa ranar Litinin ne. Duk ranar Litinin ake sawa, sai a bibiye mu insha Allah.
Haka ne. To malam, mijina ya fi kula da kishiyata, baya yin adalci. Me ya kamata na yi?
Kamar ya fi kula da kishiyarta?
Eh, ya fi kula da kishiyarta wai a kanta. Baya adalci kenan. Ai shi ne abin da take nufi. Me ya kamata ta yi? Nuna masa za ta yi kenan ba fa yayin adalci a al'amuransa, ko kuwa me ya kamata ta yi?
To ai ni abin duk da ban gane ba shine ita mace, ita Allah ya ce wa ta yi adalci ne a tsakaninta da kishiyoyinta, ko kuwa miji aka ce wa ya adalci?
Miji.
A'a. To kuma ke menene naki a ciki? Wai ya fi kulawa, ya fi kaza. Mutane da yawa, Anty Lami, muna saka wa kanmu damuwar da Allah bai saukan mana da ita ba. Anty Lami, yanzu ɗauki tsakani da Allah. Dukanmu ba Allah ne ya halicce mu ba, da ya halicce mu abu ɗaya ya ba mu duk mu biyu. Wani bai da lafiya, wani yana da lafiya, wani da kuɗi, wani ba. Mata mu fahimta, Anty Lami ina ma ku zo ku same ta, tana yawan faɗa. Adalci, duk abin da zuciyarki za ta zuga ki ba a miki na adalci ba, ki je ki ɗauko bidiyon ɗaurin aurenku, ko ki aika wani ya yi rikodin a ɗaurin auren wata, ki ji a abubuwan da kike zargin mijinki bai miki adalci ba akwai shi a ciki, liman ya faɗa. Kuma nakan gaya mata, adalci daban, daidaito daban. Akwai equality, akwai justice. Anty Lami, justice shi shari'a take so. Shi ne ka mun faɗa a shirin nan, mata mu fahimci wannan. Mu daina rikirkita kanmu da sunan wai ba a yi mana adalci ba akan abin da har ga Allah alfarma ce. Ma'aikata da suke aiki a gwamnati sun sani, Anty Lami, akwai abubuwa da yawa za a ce privilege ne, it's not a right. Ba wajibi ba ne a maka. To Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Nisa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Yace wala tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurar rahima. Yace walan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za ka iya yin adalci ba, da mazan ake na daidaito. Fi daidaito ba zai taɓa yiwuwa ba namiji ya iya daidaita mace da wata ta kowane ɓangare. Allah ya ce walau harasta, ko da kun so, ko da wannan abin na adalci ɗin shine ƙololuwar abin da kuke so. Kawai abin da shari'a ta hana mu sai aka ce kada ku karkata dukkan karkata. Ya zama ka mai da hankalinka akan ɗayar gaba ɗaya, wannan ka bar ta kar mu'allaka. Ya zama baka rabon kwana da ita, ko ka je ɗakinta baka kula ta, baka komai da ita, ka mai da ita dai mai aure kamar mara aure. Amma Allah ya ce wancan adalci na gaba ɗaya hirar ka yi shi wallahi bata taso ba, ba kasafai ba Anty Lami yake yi wa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama in yayi abu a gidansa ya raba, zai ce Allah wannan na yi akan abin da nake da iko. Allah kada ka kama ni akan abin da bani da iko da shi, kai kake da iko da shi. Misali a zuciya yanzu Anty Lami yaranki kin isa ki ce duka san da kike musu iri ɗaya ne, ko duka tausayin da kike musu iri ɗaya ne, ko duka wahalar da kike musu iri ɗaya ne? Kowa kina masa wahala gwargwadon buƙatarsa ta wannan lokacin. Akwai wanda ma sa rai kike shi ya kamata ma ya miki wahala, sai ce ba kya ƙaunarsa. Saboda haka lallai mata mu sanya za mu zaunar da kanmu lafiya. Nakan gaya mata idan ke kin kasa sa zuciyarki, zuciyar da take ƙirjinki, kin kasa yi mata linzami, ki mallake ta, ta dinga gano, ta dinga yin fassara wacce za ta zama miki alheri. Me yake kike tunani shi kuma namiji da rayuwarsa daban taki daban kike so shi kuma sai kin mallake shi kin juya shi ya dinga yin abin da zai zama miki maslaha. Ke mai zuciya kin hana, kin kasa controlling zuciyarki ya zama ta miki mummunan kyakkyawar fahimta, tana gano miki abubuwan da zai zama miki alheri. Amma kina so wani ne zai zo shi kuma ya canja tunaninsa, ya canja komai, ya dinga yin abu lallai yadda zai miki daidai.
Mata mu dinga saka zuciyoyin mu tarko. Za mu zo insha Allah a cikin shirye-shiryenmu na ƙarin aure yadda ya kamata mace wacce aka ƙaro wa aure ko za a ƙara ta a matsayin mata ta biyu ya kamata ta yi. Akwai abubuwan da dole sai kin koyi abin da kuke faɗa a media, rayuwa da corona.
Lalle kam.
A to da aka gama faɗa da corona aka ce wai bata tafi ba, sai aka zo aka ce rayuwa da corona. Wai ai tana nan har yanzu.
Tana nan.
Amma ya za ka rayu da ita, ya za ka kare kanka? Ki sani kishiya ko abokiyar zama corona ce, zama ne na dindindin. Ki koyi ya za ki zauna, ya za ki tushe ƙofofin da ranki zai ɓaci. Amma wallahi in kika saka wa zuciyarki harkar fassara ko Anty Lami, komai naki na rayuwarki sai ya lalace. Allah da ya halicce ki za ki gano kamar baya ƙaunarki. To da haka mata mu ƙoƙari mu fara yi wa kanmu adalci. Mu sani duk da muna ganin miji yana da haƙƙin ya kyautata mana, ya mana adalci. To mu kuma mu ma muna da haƙƙi na mi wa kanmu da kanmu adalci. Mace kina da haƙƙi na ki wa kanki da kanki adalci, ki wa kanki abin da zai zama miki alheri. Ki gane rayuwar mijinki rayuwarsa ce, Allah zai tambaye shi a kai. Abin da ya baki yanzu wannan daga maganar da ta yi, mai yiwuwa ya bata abinci, ya bata gurin zama, ya bata ɗaki. Amma zuwa ɗakin ne baya. Wata kuma yanzu da muka faɗa a shirinmu na jiya, mijin ya mutu suna gidan haya da 'ya'ya bakwai.
To.
Ita ba maganar wai ya zo take ba, ta san ba zai dawo ba. Wata ta kawo min ƙara mijinta wai sai ya bata ₦100 in zai fita kullum kaza kaza. Kuma muna cikin hira take bani labarin ko maƙotansu, ita kuma mijin ya tafi sai wata 6 bai zo ba.
To.
In ya wata 2 in an sa ya aiko da 3,000. Ta ce tana nan kujuba kujuba, wanki wanka wanke wanke aikin kamfani.
To.
Mata mu dinga nutsar da zuciyoyinmu. Ba ma goyon bayan duk rashin adalci na maza, zalunci ne kuma zai tashi ran alƙiyama da shagiɗaɗɗen abu. So ki damu da ma yadda zai tashi alƙiyama ya zama miki abin tausayi. Ba wai ke ce kuma wani da shan menene kura da shan bugu gardi da amshe kuɗi. Shi yana laifi ke kuma kina azabtar da zuciyarki. Shi yake rashin adalci ke ko kina shiga ɗaki ki kuka. To ke wane laifi kika da ya kamace ki kuka?
Lalle. To, ai tai kuka ba?
Ai ba abin da ya same ki ‘yar uwa mai albarka. Me yayi laifin me kika yi wa Allah da zaki kuka ko ki shiga damuwa? Shine a kuka shine a damuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
To, ina da tambaya, ban sani ba dai lokacin ko zai ba mu dama. Wannan dai ko tambaya ce ko zan ce dai ɗan sharhi za a yi. Aka ce ba abin da baya jin addu'a kamar aure. A yi ta cewa Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zaman lafiya, amma zaman lafiya baya samuwa. Me yake jawo haka? Ɗan sharhi za a yi dai na 'yan mintuna.
Eh, a minti ɗaya ba za mu samu lokaci mu yi, amma muhimmin abin da wannan tambayar take na gani ma kamar kwanaki yara sun ta sa a social media.
Eh, eh, eh. Mm,
To muhimmin abin kawai da za mu faɗa a wannan gurin shine addu'an nan da ake ta amsu. Anty Lami, kin san me ya faru?
mm, mm, mm.
Ma'auratan ne suka kasa cin ribar zaman lafiyar.
Yawwa to.
Amma duk aure a zaune yake lafiya. In kika ganki a hargitse a gidan aure, in kika tsaya ɗai kika kula za ki ga ke kika hargitsa kanki.
Ita ta hargitsa ƙwarai.
‘Yar uwa, ke ce kika hargitsa kanki, ba gidan ne a hargitse ba. Dan uwa, in kai ka kasa zaman lafiya da matarka gida ya ƙi daɗi. Ka duba ɗabi'unka, lemo aka baka mai sanyi kana jin ƙishirwa amma sai ka zuba shi ta hanci.
To.
Ka dinga ƙwarewa kana tashin hankali, amma gidan auren addu'an nan ya ji.
Mhm.
Ita addu'a da mun faɗa, malamai suna yawan faɗa Anty Lami, kala wajen uku ce. Da shi mai addu'a ta ƙunshi ɓangarori wajen uku ko huɗu. Da shi mai addu'a, da wanda za a yi wa addu'a, da abin da ake wa addu'ar a kansa.
To.
Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin alƙiyama, ranar alƙiyama maganar ceto, ya ce ko an ba da ceto kuma wanda za a ceta sai wanda Allah yake so ya yarda da shi ne za a ceta. To ita ma addu'a haka, zai iya yiwuwa mai yin addu'a mutumin kirki ne, wanda aka yi wa addu'a mutumin kirki ne, amma abin da aka yi addu'a a kansa akwai ƙaddarar Allah a kansa, Allah bai ƙadarta ya canja ba.
Mm.
Dole a haƙura. To amma wannan aure shine aure addu'ar da ake tana karɓuwa. Nakan gaya wa masu sauraro mu dinga lura, mu dinga lura Anty Lami yadda kusanci yake a auratayya, yadda alaƙa aure take kai mabambanta dangi. Wata ma 'yar wani garin wani yana wani garin, wata 'yar wani ƙabilar wani yana wata ƙabilar, amma ya zo aure ya manne su, ya haɗa musu wata irin rayuwa.
Ta kusanci mai ƙarfin tuwo, mai ƙarfin tsiya, kuma ta dindindin 24 hours, awa 20 da 24/7, kuma babu weekend, babu hutu. To wallahi tallahi Anty Lami, banda wannan addu'o'in da ake da kuma albarka da Allah ya sa wa aure, babu wanda za ku yi wannan rayuwar ku shekara.
Gaskiya.
Ku dai wannan rayuwar ta ƙud da ƙud, kuma ta shuɗe ni in shuɗe ka, in ji mutanen mu Yelani. A ce wai an shekara.
Lalle kam.
Anty Lami, a ce an shekara. Ai ki duba yanzu ko ƙawance irin waɗanda ƙawancen nasu yake ƙarfi, Anty Lami, in aka tashi faɗa ya ake ƙarkewa? Faɗa ake katitir.
Sosai, ga gore-gore.
Ga gore-gore. To amma aure ka ga da wannan kusancin ba dangin iya ba na baba, amma wani auren sai shekara 20, wani 30, wani 40, wani 50.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai.